Lawan ya kafirta Ibn Taymiyyah. Bari mu ban Lawan ya ɗan maimaita mana zancen nan da Allah. Kun ji dai Majmu'ul Fatawa.
Khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun. To shi ma yana da kun fa yakun. To kaga duk batijjanin da ya yadda da wannan kafiri ne, ko yana la ilaha illallah, kakka bi shi sallah, domin mushriki ne, yana hada Allah da wani. Haka duk kadiran da ya yadda da waccan aqida cewa wai Sidi Abdul Qadir yana da kun fa yakun, wallahi kafiri ne, kar ka bi shi sallah. In kuma ka sani ka bi shi sallah, baka da sallah. Daidai kake da wanda ya bi fafaroma sallah, daidai yake da wanda ya bi fafaroma sallah. An gane ko?
To alhamdulillah, yanzu dai ta tabbata mu ba ta muke ku bi Ibn Taymiyyah ko ka ku bi shi ba. Ta tabbata Malam Nasir ya faɗi wannan magana ya zama kafiri. Shehu Ibrahim ya faɗa ya zama kafiri. To ta tabbata limamin kafircin Ibn Taymiyyah ne. Amma fa a gullan kaga Lawan ya zama kafiri hawa uku, kafiri ya kafirta Ibn Taymiyyah. Lawan ya fita daga musulunci ya kafirta Shehu Ibrahim akan kalmar kun fekun. Lawan ya fita daga musulunci ya kafirta Shehu Malam Nasiru Kabara saboda me? Saboda shi Lawan jahili ne. Yanzu dan Allah irin wayannan suna magana a cikin al'umma za a zauna lafiya? Dakwalin mutum jahili tipik lamba ɗaya. An saka shi a masallaci, an samun lasifika, yana ta jahilci, yana ɓatar da mutane. To ga Ibn Taymiyyah nan, shi ma kafiri ne. Ba ma son ka ce mu ba kafirai ba ne. Dan ran da ka ce mu ba kafirai ba ne, to mun san ba kai ne wanda Annabi ya siffanta ba. Ba ma jira. Saboda haka yan uwa, yanzu za mu yi karatu kan kun fayakun. Kasa kunne a ji kun fayakunu a Ƙur'ani mecece ita. Sai mu dawo Majmu'ul Fatawa. Ko da yake ya ka hadisin wa bihi yafsir wa bihi yabishu, ice ta dalilin sa ne ake samun kun fayakun. Za su ce wa ya riga mu fahimtar wannan abin, to Ibn Taymiyyah ne. Kai, ai ba salafi ba shi da kunya wallahi. Ba su da kunya, ba su san me suke ba, ba su da mutunci. Bari mu fara saka Bukari a fara ganin hadisin wanda Ibn Taymiyyah ya kawo. An ga hadisin Sahihul Bukhari, Sahihul Bukhari, Sahihul Bukhari, gashi nan. Hadisin da Ibn Taymiyyah ya kafa hujja da shi kan cewar mutum yana samun matsayin kun fayakunu. Gashi nan Bukhari ya rawace shi. Sahihul Bukhari, Kitabur Riqaqu, Kitabu Ar-Riqaqu, babu tawabu'i, hadisi 6502. حدثني محمد بن عثمان، حدثني خالد بن مخلد، حدثني سليمان بن بلال، حدثني شريك بن عبد الله بن أبي نمر عن عطاء عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من الله يتي إن الله حقيقة Allah subhanahu wa ta'ala ƙala ya ce man adali waliyan, wanda duk ya ƙi waliyina, faqad azantu bil harbi, lalle na yi masa izini i fito min yaƙi. Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in, bawa bai kusanta da gare ni fiye da wani abun da min maftaraftuhu alai, min maftaraftu alai, fiye da abin da na farlanta masa sai yayi, shine zuwa bin Qur'ani da bin sunnar manzan Allah. Shine abin da ya farlanta, a bi Qur'ani, a bi sunnar manzan Allah. Wannan shine maftaraftu alai, adi'ullaha wa adi'ur rasul. Saboda haka in ka ji nawafilu a nan gaba, ba ana nufin nawafilu wai sunnar Annabi ba, a'a, abinda Allah ya farlanta adi'ullah wa adi'ur rasul, to bawa bai kusantar Allah fiye da wannan. Wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili, bawa ba zai gushe ba yana kusanta gare ni da hanyar yin nafiloli, hatta uhibbahu, har sai yanzu ina son sa. Saboda me? Ƙarin sababbin nafiloli, kyawawan ayyuka. Nafilolin iri iri ake nufi. Nafiloli ta sadaka ce, ta azumi ce, ta zakka ce, ta yi wa mutane aure ce, ta zaman lazimi ce, ta wurdi ce. Nafiloli Nawafil jam'un nafiloli. An san kuma nafila sifa ce, ba abu ɗaya ta keɓa ba. Istighfari ne da daddare, lazumin safe ne da makamantansu, wanda Izala suke cewa biɗa. Jahilai, zan kawo muku hadisi in na sauke wannan. Jahilai. To nan kawai an ce nawafil ya ce abin da annabi ya ba nafila ba ne, sunna ne, ba nafila ba ne, kuma sunnan yana cikin wajibi. Adi'ullah wa adi'ur rasul. Ba su gane Qur'ani, ba su gane zancen manzon Allah. Allah ya shiryar da mu. To yayin nan ne malamai ba dole a halaka ba. Annabi ya ce to in ya cika da nafilolin nan shine sai ka je an ce maka Sidi Abdulkadir ya yi halwa shekara 20 yana ibada. Shine sai ka je an ce maka Ibn Taymiyya in ya idar da sallar asuba zai zauna itayin alhamdu, ina zuwa yana dawa, ina zuwa yana dawa, kamar yanda Hafizul Bazzar ya kawo a cikin Alamul Aliyya. Haka ne ɗabi'ar Ibn Taymiyya, zai ta maimaita Fatiha daga bayan asuba har sai rana ta fito, yana yi yana wurƙila idan sa zuwa sama, in juwa in ji Hafizul Bazzar a cikin Alamul Aliyya, ina tunanin shafi na 36, 36 ko kuma 130, ɗayan biyu, ko 36 ko 136. Annabi ne watan nafilar ta Ibn Taymiyya ta karatun Fatiha ba shi ba. To nawafilil khair kenan. Sai ya ce fa idza ahabbtuhu, to saboda haka in na so wannan bawan, kuntu sam'uhu alladhi yasma'u bihi, sai in zama jin sa da yake ji da shi, wa basarahu alladhi yubsiru bihi, sai in zama ganin shi da yake ji da shi, wa yadahu allati yabdishu biha, sai in zama kafan shi da yake, hannun shi da yake danka da shi, wa rijlahu allati yamshi biha, da kafan shi da yake tafiya da ita. Wa in sa'alani, inda zai roƙen ya ce ai ruwa yanzu, ba sai ya ce Allah yi ruwa ba. In ya ce arifi mumini, in ya ce ai ruwa yanzu, an san wa yake nufi yayi ruwa. Shine kun ayi ruwa yanzu. Ba sai ya ce Allah yi ruwa yanzu ba, ai ya san Allah, ya san waye yake ruwa Allah. In ya ce ayi ruwa yanzu, ta kadirin sa Allah ka sa ayi ruwa. Sai Allah ya ce to wala in sa'alani, in ya roƙen ya ce yi kaza Allah, la u'diyannahu, zan bashi. Wala in ista'azani, in ya nemi tsari na, la a'izannahu, zan tsare shi. Shine Ibn Taymiyya a Tattar ice lallai mumine za su yi nasara. Ya zaci ya kai nan matsayin bai kai ba. Shine aka ragargaje su kuwa, aka ce ka ce insha Allah, ya ce a'a, ka ce insha Allah, ya ce a'a. Aka mada ya ce to insha Allah ta'aliqan la ta'aliqan la menene, ba wai dan la ta'aliqan. Eh, saboda haka haka annabi ya faɗa wa ma taraddatu, to nan ma baya cikin ƙarin maganar mu. To kun ji hadisin da Ibn Taymiyya ikafa mana hujja da shi yanzu na cewar ana samun kumfa ya kunu. Bari in da shi saboda bawabiye daƙiƙi ne, janye shafin da ne sai ya kuma toshe kwakwalwarsa, ya manta me na faɗa baya. Bawahabiye daƙiƙi ne lamba ɗaya, ya manta abin da na faɗa baya yanzu in ban da gun ba, sai ya kuma cewa to ai shi bai ce kaza ba. Daƙiƙai ne lamba ɗaya, an ɓatar da su. So saboda haka barin da shi. An gani wannan layin na sama, layi na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, na shida. Ibn Taymiyya ce kai fala, dan me ba zai samu matsayin icewa abu kasance ya kasance ba, wa huwa billahi yasma'u, bacin da Allah yake ji, wa bihi yubsir, yake gani. Hadisin da na ka na Bukari, hadisin da duk al'ummar musulmi suka yi ijma'i, sufaye da suke cewa kun kunu an ba wa kun kunu, wannan matsayin shi ake nufi da kun kunu. Kuma Ibn Taymiyya zai ƙara biya ma karatu lawan. Kuma yanzu ka kafirta Ibn Taymiyya, ya gashi nan Ibn Taymiyya ya ka hadisi cewa Allah ya ce ya abdi, ya bawa na, ana aqulu li shay'i kun fayakun, ni nake cewa abu kasance ya kasance. A ɗini ka bi ni, aj'aluka, zan sanya ka, taqulu li shay'i kun fayakun, ka cewa abu kasance ya kasance. Ya abdi, ya kai bawa na, anal hayyul ladhi la yamutu, ni ne bawan da baya mutuwa. A ɗini ka bi ni, aj'aluka hayyan la tamutu, zan sanya ka rayayye baka mutuwa. Ibn Taymiyya yana ganin ma in an bi Allah ba iya kun kunu za a samu ba, mutum zai zama rayayyen da baya mutuwa.
Zai zama rayayyen da baya mutuwa. Ibn Taymiyya ya ƙara ta'aliki ne yadda da aminci da maganarsa, ya ce fa hazihi, wannan matsayin na kumfa ya kunu da rayuwar da ba a mutuwa da Lawan Triumph ya ce wanda ya faɗe ta ya kafirta, Ibn Taymiyya ya ce gayatul laisa wara a hamar ma, ƙololin matsayi ne wanda ba wani ƙolin matsayi bayansa. Muka ce mu sufaye a gunmu akwai wani matsayi bayan wannan matsayin mutawassidi ne. Akwai matsayin wayanda da sun ɗarsa abin ba sa faɗa zai faru, kamar irin su Shu'ala Razin Hausa wanda muka gani zahiri da idanmu, banda wayanda sun fi dubu muka sani a littafi, wanda matsayinsu ya wuce na su ce kun ɗin masu da sun ɗarsa abin zai faru kawai. To ba ƙololi kenan ba. Saboda haka Ibn Taymiyya ce nan ƙololi kenan. Yace kaifa la, to ya mutum ba zai samu matsayin kun kunu ba? Wa huwa billahi yasma'u, da Allah yake ji, wa bi yusir, da shi yake gani. Yannan hadisin da na karanta na Bukhari wanda sufaye suka ɗau magana kun kuna a ciki, wanda Ibn Taymiyya ya girmi Shehu Ibrahim da sama da shekara 600, ya girmi Shehu Ma Nasir da shekara sama da 600, yana kafa aqidar Allah yana ba da kun kunu. Fala yaqumu lahu liquwwatihi quwwatun, ba wani ƙarfi da zai tsaya ga mutumin da ya samu maqamin kun fa yakunu. Lawan ya ce Shehu Ibrahim kafiri ne, Shehu Nasir Kabara kafiri ne, to Ibn Taymiyya ma kafiri ne a karatun Kalawa. Ibn Taymiyya ma kafiri ne, Majmu'ul Fatawa mujalladi na 377. Ibn Taymiyya ma kafiri ne. Ibn Taymiyya ma kafiri ne. Kuma ba a iya nan ba fa ya maganar Ibn Taymiyya. In ka koma mujalladi na 8, Ibn Taymiyya ya shimfiɗe maganar fiye da haka. A nan mujalladi na hudun akwai inda Ibn Taymiyya yake cewa wallahi da irin wannan bayan za su cewa Allah, Allah ba za ka tashi kiyama ba, ba za a tashi kiyama ba. To wannan ilzami kenan muka yi wa Lawan kan mu bashi karatu, saboda ba sa karatu, wallahi ba sa karatu. Kuma wallahi duk masu bin su, na rantse da girman zatin Allah, in kana saurara karatukan yan izala, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba inda zaka wayi gari sai dai a wuta. Yanzu wannan maganganun da Lawan yi muka kawo masa, ga Ibn Taymiyya ya yi su kawai dan ikafirta yan dariƙa Kadiriya da yan Tijjaniya ne fa. To ga Ibn Taymiyya yi su, to shikenan Ibn Taymiyya ma kafiri ne? In ba kafiri ba ne, in kun haifi ku zo ku ƙaryata Ibn Taymiyya a waccan maganar. Kuma ga hadisin da ya kawo nan, dalilin kenan, istilahin kun kunin kenan Ibn Taymiyya ya faɗa. Kuma su ma sufaye shine istilahin su. To wannan kumfe kun ɗin mu koma Ƙur'ani mu ganta, wai Allah ina ba da kumfe kunu ga wani, kuma me ya kumfe kunu ɗin? Sai mu koma littafin Allah. Ya kamata ma ka in ba ku karatun gidanku da yawa, sai wani jahilin ya motsa. Ku zauna ku yi ta jahilci saboda wani mai kuɗi ya zo ya siyo muku ‘yan lasifika, duk wata yana biyan ku kuɗi. Shashashai, jahilai, dabbobi, mahaukata. To yanzu gashi ka fita daga musulunci. Lam, sai ka maimaita kalmar shahada. In kuma baka fita daga musulunci ba, to ka fito ka ce Ibn Taymiyyah ma da ya faɗi wannan magana kafiri ne. Ba wani wai mai a'a, kafiri ne. Malam. Shashashu mahaukata. Allah ya samu dace. A za mu koma littafin Allah, wanda suke da Alƙur'ani sai su fara buɗuwa daga yanzu. Da zan haska ƙur'anin, amma na ga ina haska littafi wa mutane sai su gajiya da kallon littafi, gwanda suna kallon fuskar tawa, muna kallon fuskar juna, mu masoya Annabi a tsakaninmu. Sau da haka a buɗe Alƙur'ani, wanda suke da ƙur'ani a hannunsu a buɗe shafi na 18, mu fara karatu kan kun kuni daga littafin Allah. Idan muka buɗe shafi na 18, Allah ya ce badi'us samawati, Allah shi ne ya farar da sammai bakwai, wal ardi, da ƙasai bakwai, wa iza qaba amran. To anan Lawan jahili ne, bai san mas'alatul qaba wal qadar ba. Al qaba'u shine abinda Ubangiji subhanahu wa ta'ala iƙaddara a iya iliminsa Wanda ba wanda ya san wannan ƙaba'u ɗin in ba Allah subhanahu wata'ala ba. Amran, hadaratul amri kenan, ita ma ba wanda yake iddila'i a kansa. Amran ɗin da ƙaba da amru lamari ne na Allah, iya shi Allah. Ƙaba, amr shi ne wannan ƙaba ɗin da amr ɗin da in rubuta a lawul mahfuz kaza da kaza. Amr shi ne abin da aka rubuta a lawul mahfuz, wanda Allah isan zai faru ko ba zai faru ba, wanda bai rubuta a lawul mahfuz ba, shine qaba'u. Shi yasa manzo Allah ya ce la yaruddul qadara illa du'a. Idan al'amari kan zama kaddara, in abun kuma ifaru shi ake kira kaddara. Ba su san tauhidi ba, ba su san Allah ba, suke shiga cikin maganar tauhidi gaba ɗaya. Wato abinda Allah ya ware cikin iliminsa wanda zai faru yanzu da nan gaba cikin iliminsa shine qaba'ullahi, ba mai saninsa duk halitta. Amrullahi kuma shine abin da ke rubuce a jikin lawul mahfuz, wanda mala'ikan mutuwa da wa'anda Allah ya waro cikin mala'iku sukan gani, ko wa'anda Allah ya yi wa iddila'i cikin wannan lamarin na ganin abin da ke lauhul mahfuz, wanda Ibn Taymiyyah ma ya ce yana ganin lauhul mahfuz, to shi ake kira da amru. An gane? Duk abu ɗaya ne. To saboda haka idan kuma abin ya fito daga lauhul mahfuz ya faru, shi ake kira kaddara. Sai manzo Allah ya ce to la yarudul qadara illa du'a. Saboda haka idan abin nan da yake rubuce a lauhul mahfuz, Allah a ilimin ƙaba'insa ya rubuta shi ne dai ya san ba zai faru ba, to sai ibaka ikon ka yi addu'a. Shine yamhullahu ma yasha'u wa yusbit wa indahu ummul kitab. Sai Allah ya shafe abin da iso daga abin da ya rubuta a lawul mahfuz. Sakamakon me? Sakamakon ƙaddara. Sai a goge shi daga lawul mahfuz. Daman kuma a ƙaba'ul layi ba zai faru ba, Allah ya rubuta shi ba zai faru ba, an rubuta shi ne kawai ana. Shine la yaruddul qadara illa du'a. Kaddaran da in ya fito zai faru, ba abin da ke mai da shi sai addu'a. Saboda haka Lawan bai ma fahimci wannan ƙa'idodin ma motsin kumfa ya kuɗin ba kwata-kwata. Bare izo isan mecece kumfa ya kuɗin, bare isan tasrifinta da ya take motsa. Ka shigo cikin zancen arifai ka tafi hauka. Wannan dalilin isa suka ce a daina ɗaukar littafan bayan Allah ana karantawa. Kuma irin wannan dalilin na jahilcin irin su Lawan ne ya ce a ɓoye sirri. Wannan maganar bawa ya samu kumfe kun sirri ne na ma'arifa na halara ilahiya. Amma an faɗe shi, jahili irin Lawan zai zo ifirta kalmar kafirci akan zancen, kuma ilimi ne, gaskiya ne. Me yasa dai kafirta? Saboda shi jahili ne, bai san zancen da ake yi ba. Sai aka ce to ku ɓoye sirrin saboda laɗafawa da mahajubai. Dalilan ɓoye sirri suna da yawa, mun yi karatu takaitacce a kai. Allah ya sa mu dace. Shi yasa mana suka ce zancen sufaye sai su, ba a ɗauka ai gaba gadi. Kuma gani suke wai uwa tukan wai ba wallahi duk zazabar da ka ɗauko sai na mai ma da ita Ƙur'ani da Sunna. Duk abin da ka ɗauko a littafin sufaye wannan ta dusan bi ni'matillahi shukuran la fakharan. Ban san komai ba wallahi azima a cikin tafiyar bayan Allah. Dan cini ne ni, ba abin da na sani. Saboda haka a buɗe shafi na 18, zan ci gaba da karatu. Na yi takaitaccen fashin baki kan ƙaba da amru da ƙadar, wanda Lawan bai san su ba. Balle i koya ɗalibansa, balle in yi magana kun feku ni su san zancen da ake yi. Wannan magana ƙaba ɗin da amr da ƙadar, a mujalladi na 8 na Majmu'ul Fatawa, a nan igongwaje zance, igongwaje maganganun ilimi Ibn Taymiyya, i bayanin kumfa kunin nan da ya ce mutane suna iya samu ya take.
Menene amru ɗin da ake magana? Menene shay'u ɗin? Amma amran ay yaqula lahu idza arada shay'an ay yaqula, me shay'u ɗin? Anan aka gwangwaza karatu, kana can kana jahilci. Saboda haka Allah ya ce badius samawati, Allah shi ya samar da sammai bakwai. Wa iza qada amran, idan Allah ya hukunta wani hukunci, fa inna ma yaqulu lahu, haƙiƙa yana cewa wannan hukuncin ne kun, kasance, fa yakunu, kawai sai abin ya zo ya kasance. Ɗaya an ji, in Allah ya kaddara abu sai ya ce wa abu me kasance, sai i kasance. Iza qaba, in ya hukunta abu zai faru, amran, to zai rubuta abun a alamul amri, lauhul mahfuz, abu kaza zai faru. To amma sai in ya hukunta zai faru kuma, bayan ya rubuta shi sai ya ce masa kun, kasance, sai ya kasance. To anan Ibnu Taymiyya kama ganganin malamai, wai abin da Allah zai ce wa kasance ya kasance, wai da akwai shi ne za a ce masa kasance i kasance, ko kuma babu shi ne za a ce masa kasance i kasance? Idan babu shi ne, to ta ya za a yi abin da babu shi a ce masa an ce maka kasance ya kasance? An yi karatu malam, an yi karatu, ku yi karatu, ku daina hayaniya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu jahilcin nan na lawan guda ɗaya, wallahi sai a awa 10 ana karatu a kansa. Ya sa 'yan faira sun fito za su yi masa tumbuɗin ilimin halara Allah. Dole ce ta sa, saboda ka kafirta, ka fita daga musulunci, larura ce ta samu fito mu faɗi sirrin halara. Ka kafirta, ka fita daga musulunci, kuma ka ɗora wasu kan kafirci, kana ce musu su ce kafirai ne, kasu bi su sallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya samu dace.